To, abu na gaba da za mu yi magana a kan shi ne operations on fractions. Operations on fraction ɗin nan yana nufin addition, subtraction, multiplication, division akan fractions. Na farko bari mu yi addition. Addition ɗin nan akwai case guda biyu, ma'ana yanayi guda biyu, one and two. Case one, idan denominators ɗinka iri ɗaya ne, misali 2 over 5 plus 3 over 5. To a nan wurin kawai numerators su ne ake adding, su ne ake tarawa, amma denominators ba a taɓa su kwata-kwata, kuma guda ɗaya kawai za ka ɗauka. To ka ga a nan daidai yake da ka ce 2 plus 3, sai ka ce all over, sai ka ɗauki denominator guda ɗaya sai ka ɗora ta, sai ka ce is equal to 5 over 5. Wannan shi ne idan denominator iri ɗaya ne, ba a taɓa denominator, numerator ɗin kawai za ka yi adding. In ka adding numerators, shikenan, sai ka ɗauki denominator ɗinka sai ka ɗora ta a matsayin denominator na ainihin wato su guda biyun. Ina fata an gane. Misali, 6 over 4 plus 9 over 4. Kun ga denominator iri ɗaya ne. So yanzu wannan daidai yake da 6 plus 9 dukkaninsu over 4, wanda shi zai baka 15 over 4. Ina fata an gane. So kenan a case one kenan, idan denominators iri ɗaya ne, so baka da matsala. Inda matsala take a case two, idan denominators ba iri ɗaya ba ne. Idan denominators ba iri ɗaya ba ne, misali a ce 3 over 4 plus 2 over 5. Kun ga yanzu denominators ɗinmu ba iri ɗaya ba ne. So yanzu a nan abin da za mu yi shi ne, farko sai mun gano abin da ake ce ma LCM. Mene ne LCM? LCM shi ne lowest common multiple. To amma LCM ɗin me? LCM ɗin wannan? No. LCM ɗin wannan? No. LCM ɗin denominators ɗinka. Lowest common multiple ɗin denominators. Ina fata an gane. So common multiple, multiple shi ne wata number wadda ta ruɓanya number da kake magana a kanta, so wani adadi. Ina fata an gane. Misali, in ka ce 4, me LCM ɗinta? Ka ga takwas, okay, me common multiple ɗinta? Takwas ta ruɓa biyu ɗin huɗu har sau biyu. Ina fata an gane. Sannan 12 ko takwas, yau 12, sannan muna da ainihin wato 16, sannan muna da 20, sannan muna da 24, sannan muna da 28, sannan muna da 20, 28 nan, sannan muna da 32. Duka waɗannan multiple ɗin ainihin wato 4 ne. Sannan multiple ɗin 5, muna nemo multiple ɗin denominators, multiple ɗin denominators, ma'ana wasu nambobi. Kun san lokacin da muna primary akan samu mu riƙa yin ƙirga a in multiple, mu ce 2, 4, 6, 8. Ina fata an gane. So kun ga 2 ɗin nan, yanzu in mun ce 4, 4 is a multiple of 2, 4 is a multiple of 4 is a multiple of 2, and 6 is a multiple of 2, 8 is a multiple of 2, 10 is a multiple of 2. Ina fata an gane. Multiple of 3 kuma sai ka ce 6, 9, ina fata an gane, 12, haka dai. Multiple of 4 kuma gashi 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, kai ta yi. So wannan multiples ɗin su ne nambobin da in ka duba su za ka ga ka samu huɗu a cikinsu, so wani adadi babu ragowa. To sai ka nemo multiple ɗin 5 ita ma. 5 kaga 10, wannan ai bai da wuya, 15, 20, 25, 30, 35, 40 misali. So in kun ga, ku lura da wani abu, to amma sai aka ce mana lowest, sai aka ce mana me? Lowest. To menene, what are common nan wurin? Kun ga babu 10 a nan, so 10 is not common, 8 ma is not common, 12 ma is not common, amma 20 nan akwai 20 nan. Ina fata an gane. So already mun gano, mun samu ainihin wato lowest common multiple ɗinmu is 20. Ma'ana 4 tana da multiple na 20 as a multiple, 5 ba tana da 20 as a multiple. So yanzu mun gano ainihin wato lowest common multiple. Next abin da za mu yi, har yanzu kar ku manta muna so mu yi addition ɗin fraction ne wanda yake da different denominator. So next abin da za mu yi shine sai mu yi tunani, sai mu ɗauki kowane part na wannan fraction ɗin. Yanzu okay, LCM ɗin is equal to 20. LCM of 4 and 5, 20. To yanzu sai mu yi tunani wace namba ce idan muka yi multiplying ɗinta da kowacce daga wa'innan nambobin za mu samu 20. Bari in ƙara maimaitawa. Wace namba ce idan ka yi multiplying da ita answer ka is 20? Lowest common multiple ɗinka is 20. To yanzu trick ɗin shine wace namba ce ka yi tunani in ka yi multiplying ɗinta da ɗaya kowacce daga cikin wa'innan, your answer will be 20. Ina fata an gane. So kun ga in muka ce 4 times 4 times 1 is 4, ko 4 times 2 is equal to 8. 4 wannan muna neman number da in mun yi multiplying ɗinta da wannan number, our answer will be 20. Ina fata an gane. Gashi bari in 4 times wata number, our answer will be 20. Sannan 5 times wata number ba mu santa ba, answer mu muna son ya zama 20. Ina fata an gane. So 4 times 3 is equal to 12. 4 times 4 is equal to 16. 4 times 5 is equal to 20. Okay, which means, okay, 4 times 5 shine zai bamu 20. To yanzu mun gano ɗaya. To yanzu 5 times wace number ce in mun yi multiplying za mu samu 20? Ina fata an gane. 5 times 1 is equal to 5. 5 times 2 is equal to 10. 5 times 3 is equal to 15. 5 times 4 is equal to 20. Okay, so 5 times ainihin wato 4 is equal to 20. Ina fata an gane. So kun ga yanzu 5 times 4 shine zai bamu 20. 5 times 5 shine ainihin wato zai bamu ainihin wato 20. To yanzu next abin da za mu yi, sai mu yi multiplying kowane ɓangare da wannan number na fraction ɗin. Sai mu ɗauki part 1, 3 over 4 times 5 over 5. Ina fata an gane. Kowanne numerator da denominator. Wannan wace 5 ce wai? 5 ɗin nan shine number da muka gano wanda in mun yi multiplying ɗinta da 4 za mu samu 20. To wannan number sai mu yi multiplying ɗinta tare da ainihin wato, sai mu yi multiplying, sai mu ce ainihin wato sai mu ce, sorry, sai mu ce ainihin wato mu yi multiplying ɗinta da denominator, sai mu yi multiplying ɗinta da numerator. So kun ga sai mu ce 5 times 3 is equal to 15. 5 times 20, 5 times 4 is equal to 4 times 5 is equal to 20. To yanzu wannan fraction ɗin shine wannan 15 over 20. Sai mu ɗauko addition ɗinmu. To shi ma yanzu wannan abin da za mu mai kenan, sai mu ce 2 over 5 times wace number ce idan muka yi multiplying ɗinta da 5 za mu samu 24? Sai mu ce 4 over 5, over 4, sorry. Sai mu ce to 2 times 4 is equal to 8, 5 times 4 is equal to 20. So kun ga yanzu wannan ɓangaren shi ma ya koma plus 8 times 20. Allah sa ana gane abin da nake yi. So yanzu abin da muka samu shine fraction ɗinmu na 3 over 4 plus 2 over 5 ya koma 15 over 20 and 8 over 20. Yanzu trick ɗin shine kawai duk wannan aikin muna yin shine mu gano abin da mu mayar da denominators su zama iri ɗaya. To kuma kun ga mun same su sun zama iri ɗaya. To tunda denominators yanzu iri ɗaya ne, kawai sai mu je mu yi tsarin mu, shine mu ce 15 over 20 plus 8 over 20 is equal to 15 plus 8 all over 20, wanda shine zai bamu 23 over 20. Ina fata an gane. To yadda ake addition ɗin ainihin wato fraction kenan. Yadda ake addition fraction in a taƙaice, in an baka fraction wanda yake denominators ba iri ɗaya bane, farko ka gano LCM ɗin denominators ɗinka, shine farko, aikin farko. Bayan ka gano LCM na denominators ɗinka, sai ka ajiye LCM a gefe, sai ka duba denominators ɗin, sai ka ce to yanzu wace namba ce idan na yi multiplying ɗinta da LCM ɗin da ba LCM ba, da denominators ɗina, zan samu waccan LCM ɗin? To in ka gano wannan number, to sai ka yi multiplying ɗin da numerator da numerator da wannan nambobin na kowane part na wannan fraction. Yadda muka yi, aka ce an bamu 3 over 4 plus 2 over 5. Farko abin da muka yi, mu yi ƙoƙarin mayar da wa'innan su zamanto iri ɗaya. To amma ta yaya za mu su zama iri ɗaya? Ba za mu iya mai da su iri ɗaya ba sai mun gano LCM, lowest common multiple ɗin su wa'innan. Sai muka gano common multiple ɗin 4, muka gano common multiple ɗin 5. Sai muka ga a cikin jerin multiple ɗin ainihin 4 da jerin multiple ɗin 5, sai muka ga a ce akwai 20, akwai 20, wanda 20 ɗin nan su ne ita ce common kuma ita ce lowest. Akwai wasu common ɗin in mun ci gaba, to amma 20 ɗin ita ce lowest. Sai muka ɗauke ta, sai muka ce lowest common multiple ɗin shine 20. Ina fata an gane. So yanzu sai muka ce to yanzu kuma next abin da za mu yi, wa'innan denominators ɗin menene idan wace number ce idan muka ce times wannan ma times ita wannan number za mu samu wannan 20 ɗin? Sai muka gano ai 4, idan muka ce 4 times 5 za mu samu 20, wanda mun samu wannan number. 5 times 4 za mu samu 20, mun samu wannan number kenan. To sai muka ce to yanzu tunda ainihin wato haka ne, sai muka ɗauki wannan number 3 over 4, sai muka ce times wannan 4 ɗin, muka ce wace number ce in muka yi multiplying ɗinta da ita za mu samu 20? Muka ce 5 ko? To sai muka ce to sai muka sanya 5. Wannan 5 ɗin sai muka yi multiplying ɗinta da numerator, muka yi multiplying ɗinta da denominator. Shine anan sai muka samu 15 bisa ainihin wato 20. Sai muka yi maintaining ɗin ainihin wato addition ɗinmu. Ita ma wannan sai muka ce 3 over 5, sai muka ce wace number ce idan muka yi multiplying ɗinta da 5 za mu samu 20? Sai muka ce ai wannan number is 4. To tunda 4 ce, tunda already, me yasa muke ta referring to 20? Saboda 20 ɗin nan ita ce lowest common multiple ɗin 4 da 5.
To sai muka ce 5 over 5. Ina fata an gane. So wannan yanzu sai zai baka ainihin wato, okay, 2 over 5 ne wannan ashe ko? 2 over 5. Okay, number da in kai multiplying ɗinta da 5 zai baka 20 ita ce 4 ko? To shikenan, sai muka ce wannan is equal to 8 over 20. So kun ga 8 over 20. So kun ga yanzu mun samu denominator iri ɗaya. To kawai dama in dai denominator iri ɗaya ne, sai ka ɗauki denominator ɗinka, sai ka yi adding numerators kawai, shine zai baka wannan. A taƙaice abin da muka yi kenan. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shine yadda ake multiplying ainihin wato fraction. Shi multiplying fraction kai tsaye ne kawai, straight forward. Ka yi multiplying numerators, ka yi multiplying denominators, shikenan an wuce wajen. Misali, 3 over 5 times 4 over ainihin wato 3 misali. So kun ga anan kawai abin da za ka yi, 3 times 4 over 5 times 3. Shi a multiplication ana taɓa su duka, da numerator da denominator ana taɓa su, ma'ana ana aikata abin da aka ce na multiplication ɗin. A addition ne ba ruwanka da taɓa denominator. Ina fata an gane. Idan za ka yi addition, ɗaya kawai kake ɗauka. To yanzu sai ka gani, uku sau huɗu 12, biyar sau uku 15. Ina fata an gane. So yadda ake multiplying kenan. To ya ake dividing fraction kuma? To shi dividing fraction ana amfani da wata ƙa'ida ce da ake cewa ma ainihin wato keep, flip, change. Kun san fraction part part ne ko? Yanzu wannan part ne, wannan ma wani part ne. Ina fata an gane. To keep ɗin nan yana nufin ka yi keeping first part ɗinka. Misali, sai aka ce mana 3 over 6 divide by 5 over 10 misali. Ina fata an gane. So keep ɗin nan yana nufin wannan part ɗin is equal to kai keeping ɗin shi, ma'ana ka rubuta shi yadda yake. Yanzu mun yi keep. To flip kuma yana nufin ma'ana wannan second part ɗin ka juya shi, ma'ana sama ta koma ƙasa, ƙasa ta dawo sama. Yanzu kun ga nan 5 over 10 ne, amma ya koma 10 over 5, shine flip ɗin. Change kuma yana nufin wannan addition ɗin ya koma times. Ina fata an gane. So kaga kana mai da shi haka, ka san yadda za ka yi. 3 times 10 is equal to 30. 6 times 5 is equal to ainihin wato 30 shi ma. Ina fata an gane. Biyar sau shida, biyar sau biyar 25, biyar sau shida 30. 10 sau uku 30. So kun ga yadda ake yi kenan. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Barazana da take ƙoƙarin kunno mana kai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amarinmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Ina son mu yi amfani da wannan dama mu ɗaga hannu mu yi addu'a, Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amarinmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا رب يا أرحم الراحمين، اللهم يا رب يا أرحم الراحمين، اللهم يا رب يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم خابت الظنون إلا فيك، يا رب يا حي يا قيوم خابت الظنون إلا فيك، وانقطعت الآمال إلا منك، رب انقطعت الآمال إلا منك، وضعف الاعتماد إلا عليك، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونجعلك في نحورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت، اللهم اكفنا شرهم بما شئت.
اللهم اكفنا شرهم بما شئت، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت الرؤوف الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.